Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Asalina kashi na 21. Ita kanta innan Humaira ta bata tausayi, to ta rasa dalilin Haisam na yi mata hakan. Ƙyale ta tayi sai da tayi kukanta mai isarta tukunna ta fara rarrashinta. Humaira, na sani yayanki bai yi miki adalci ba, amma ina so ki ɗauki hakan a matsayin ƙaddara. Ki ɗauka cewa cikin ahalinki kike. Ki ɗauka cewa cikin ahalinki ne zai maida ki. Ban so kika yi saurin karaya ba. Na tabbata Haisam mutumin kirki ne. Abin da nake so da ke kawai shine idan kin tafi can gidansu ki yi taka tsantsan da kowa na gidan, saboda akwai marasa mutunci kamar kuma kar ki bayar da fuskar da wani zai san labarin ki matuƙar ba shi ne ya faɗa ba. Zan baki wani aiki, ki riƙa saka ido ga duk wani motsi, shiga da fita na ahalin gidan. Na san ba lallai ki fahimci me nake nufi ba, amma ki saka haƙuri a rayuwarki. Inna, to ki bi ni mu tafi tare mana, ni wallahi tsoro nake ji, rayuwar masu kuɗi ba ta wani burge ni, haka Umma na ke faɗa min ko da yaushe. Wai wasu masu kuɗin ba sa so a raɓe su sam. Ina tsoron wani irin zama zan yi a can. Don Allah ki bi ni mu tafi, Inna. Dariya Inna ta yi ta ce, ki tafi da zuciya ɗaya, ni ba zai yiwu na bi ku ba. Ai na faɗa miki na taɓa yin aiki a gidan, to matar gidan za ta iya zargin wani abu. Ke dai ki bi komai a sannu. Buɗe baki Humaira ta yi da nufin yin tambaya, Innan ta dakatar da ita da faɗin, ke fa yake jira, kin ga haɗo kayanki yanzu za ku tafi. Haka Humaira ta haɗa kayanta ta fito a motar suka samu Haisam. Babu wanda ya yi magana a cikinsu. Ya buɗe musu motar suka shiga. Sai da suka ɗan yi tafiya mai nisa tukunna ya yi fakin. Inna ta fita, ita ma Humaira fita za ta yi ta ce, shikenan Inna, za ki tafi? Kar ki yi kuka Humaira, na tabbatar da lokacin da za ki farin ciki yana tafe. Ke dai ki riƙe gaskiya. Kuɗi mai yawa Haisam ya ba wa Inna. Ta yi ta yi masa godiya ta juya za ta tafi. Jin ta yi an riƙe mayafinta, Humaira ce tana kuka ta girgiza mata kai. Ita kanta Innan bata ji daɗin rabuwa da Humaira ba, saboda ko ba komai ta yi sabo da ita. Haka ta janye mayafinta ta ce, Allah ya sada mu da alkhairi Humaira, na tabbatar za mu sake haɗuwa. Tana ji tana gani Inna ta tari Napep ta tafi. Komawa ta yi motar ta zauna ta kife kanta. Ta kife kanta akan cinyoyinta tana rera kuka, haka bacci ya ɗauke ta. Sai dai mu ce a sauka lafiya. Suna isa Zaria aka fara yin kiran sallar magariba. A mota ya kulle ta ya tafi masallaci ya yi sallah, sannan suka ci gaba da tafiya. Ganin da yayi tana juye-juye alamun yunwa ya saka shi tsayawa bakin wani shop, snacks ya siyo da yogurt ya kawo mata. Bata yi masa musu ba ta fara sha saboda yunwar da take ji. Haka dai suka ci gaba da tafiya kamar wasu kurame. Ganin da yayi dai ba za ta yi magana ba ne ya saka shi cewa, kar ki nuna cewa ba soyayya muke yi ba. Ɗagowa ta yi ta kalle shi, sai dai ya sha mur kamar ba shi ne ya yi maganar ba. Menene amfanin hakan? Ta tambaye shi kai tsaye. Saboda yanzu za ki shiga gidanmu ne a matsayin matar da zan aura. Amma dakatar da ita yi da faɗin, ke ce kika yi alƙawarin za ki tsaya min a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso. Ko kin manta ne? Saboda haka ke dai ki yi abin da na ce, na san ba kya so na, amma kawai na ɗan lokaci ne, idan komai ya daidaita zan maida ki gun ummanki. Alƙawarina ne. Shiru ta yi saboda bata ga amfanin sake yin magana ba. Dan gani take yi Haisam bai san me yake yi ba. Ta ya zai kai wa iyayensa ita a haka kawai ya ce ita yake so? To su ba su da hankali ne da za su amince? Amma bari ta saka mishi ido ta ga iya gudun ruwansa. Cikin ikon Allah suka iso gidan su Haisam. Tunda suka tunkaro gate ɗin gidan gabanta ya tsananta faɗuwa. Horn ya yi, mai gadi ya wangale musu gate. A daidai parking space Haisam ya hango Momi. Ya hango Momi tsaye kamar tana magana da wani. Dum gabansa ya faɗi, inna lillahi shine abin da ya furta. Ɗagowa ta yi don ganin me ya gani. Wata mata ta ga tana kusanto motar Haisam.
Ita ma sai ta samu kanta da faɗuwar gaban. Da hanzari Haisam ya kwantar da seat ya ce, "Oya, kwanta." Babu musu ta kwanta, hakan yayi daidai da isowar Momi bakin motar. Cikin hanzari ya buɗe ya fita. Kallon shi Momi ta fara yi kamar tana nazarin shi. Cikin izza ta ce, "Tafiya haka babu sanarwa?" Ƙasa yayi da kansa cikin rashin gaskiya ya ce, "Kawai na yi kewar Momi na ne." Murmushi tayi ta ce, "Allah ya sa da gaske. Mu tafi ciki." Da hanzari ya ce, "A'a, shiga kawai Momi, kin ji fa an fara kiran sallah, to idan mun gama sai na shigo na same ki." Wai meye na ga kana wani kauce-kauce kamar ka yi wa sarki ƙarya? Dariya yake yi mata tare da faɗin, "Bari na wuce kar a tayar da sallah." Ya faɗi hakan ne saboda kar ta sake tsare shi da wata maganar. Fita ya yi daga gidan, ita kuma ta juya ta koma ciki. Ashe fa ba tafiya ya yi ba, yana laɓe a bakin gate. Yana ganin ta shige ciki ya dawo da sauri ya buɗe motar ya ce mata ta yi sauri ta fito. Humaira da ke kwance ikon Allah ya hana ta magana, mamaki take yi. A haka zai ce za ta zauna a gidansu? "Ki fito," ta tsinkayi maganarsa. Babu musu ta fito kuwa. Za ta tsaya ɗaukar jakarta ya dakatar da ita. "Ki bar shi kawai mu tafi, zan shigo miki da kayan daga baya." Shi ne a gaba tana biye da shi, kai tsaye sashin Hajiya ya nufa da ita. Da sallama suka shiga, babu kowa falon sai TV da ke ta faman aiki da iskar fanka da ke kaɗawa. Kujera ya nuna mata ya ce ta jira shi. Yana zuwa. Zama ta yi, shi kuwa ya shiga ciki don sanarwa da Hajiya da zuwansu. Bai wani jima da shiga ba sai gashi ya fito tare da wata 'yar tsohuwa mai ran ƙarfe. Tun daga can take faɗin, "Lale marhaban da Aisha, har kun iso?" Maganar ta ta ƙarshe ta laƙe a bakinta tsabar mamakin wacce ta gani. Murza idonta ta yi, ta ga dai da gaske ne ita yarinya ce da ba za ta wuce sa'ar Rumaisa ba. Kallon Haisam ta yi ta ce, "Ikon Allah, ka ga abin da nake gani kuwa? Allah mai halitta. Ba don wannan yarinya ba ce ai da sai na ce Laila ce. Kai ma dai saboda baka da wayo ne lokacin da za ka gane abin da na gani." Ita dai Humaira gabanta faɗi yake kawai. Tana jiran ta ji da wacce Hajiya ta zo. Duba da yanayinta a tsorace take, shi ya sa Hajiya ta zauna ta ce, "Sannunki 'yar nan. Kin gani? Ni ce kakar Haisam. Duk ya bani labarin ki, saboda haka ki saki jikinki, insha Allah ba za ki yi kukan rashin iyaye ba. Zan tsaya tsayin daka sai na tabbatar da an ɗaura aurenku tunda kuna son juna. Kuma ba zan taɓa bari ya cutar da ke ba. Ai maraya na kowa ne. Ki ɗauke ni kamar kakarki saboda ni ba na son mutum mai nuƙu-nuƙu. Saboda haka za ki yi rayuwa kamar 'yar gida tunda za ki auri ɗan gidan. Ke ma ai kin zama 'yar gida ko?" To Hajjaji, ai da barinta kika yi ta yi wanka ta huta, ko sallah fa ba ta yi ba. Kin dame ta da surutu. Cewar Haisam yana dariya. Au, surutu ma za ka ce? Shi kenan. Ɗauke ta ka kai ta inda za a bar ta ta yi sallah don gidanku. Na ma fasa taimakon naka. Haba Hajiya ta, ai ba za a ji mu da ke ba. Kin ga Allah ya huci zuciyarki. Ni bari na tashi, ko sallah ban yi ba. A'a, ka bari dai ka gama faɗa mana abin da ya dace. Idan ba iskanci ba daga zan taimake ka, me yasa baka kai ta gun matar gidan ba? Yana jin Hajiya za ta fara sako Momi a cikin lamarin, ya tashi ya bar mata falon. Yana fita ta ce, "Kin ga, tashi ki yi sallah, sauran zancen za mu yi daga baya. Kar wancan yaron ya dawo ya gaya min maganar banza. Wallahi ya sa na fasa taimakon." Murmushi Humaira ta yi mata saboda tsohuwar ta birge ta. Haka kawai ta ji tana ƙaunar ta, sai dai tunanin wani irin zama za ta yi a gidan take saboda ta ga alamun sai dai tunanin wane irin zama za ta yi a gidan take yi saboda ta ga alamar matar gidan ce ba ta da kirki kamar dai yadda Inna ta faɗa mata. Ɗaki Hajiya ta kai ta ta nuna mata bayi, shiga ta yi ta ɗauro alwala. Ko da ta fito har ta shimfiɗa mata sallaya. Tsaye ta yi ta kasa magana, tana so ta tambayi hijab kasancewar gyale ne a jikinta. Hajiya da ke falo tana jiran fitowar ta ta ji shiru, leƙowa ta yi ta ganta zaune a kan sallayar. "Au, har kin gama sallar ne?" Ta tambaye ta. "Dama bani da hijab ne." Kama baki Hajiya ta yi ta ce, "Ke ko 'yar nan za ki yi abin gari kuwa? A haka za mu zauna da ke? Ke da na ce ki saki jikinki, da kika san kina son hijab ai sai ki duba ga ma'aji nan ki ɗauka mana. Shi ne kika samu guri kika zauna, to a haka kuke soyayya? Kin ga tun wuri ki canja saboda Haisam farin jini ne da shi.
Yanzu haka akwai wata koɗaɗɗiya, na san za ta zo idan ta ji labarin ya zo garin nan. Son shi take yi. Sai kuma ta sassauta murya, "Kar ki wani damu, kin fi ta kyau da ƙuruciya. Kuma ya tabbatar mini baya son ta. Yanzu dai yi sallah ki fito, kar na dame ki da surutu." Haisam yana barin sashin Hajiya direct ɗakinsa ya tafi, sai da ya yi sallar isha ya shiga, ya watsa ruwa, jallabiya kawai ya sanya ya nufi gun Momi, gudun kar ya aikata wani laifin a gare ta. Yau sosai ya ga fara'a a fuskarta, da alama ta ji daɗin zuwan shi. Zama suka yi suna fira, sai ga Hafsat ta fito za ta je kicin. Turus ta yi tana kallon sa, dama ya zo garin shi ne Momi bata sanar da ita ba, ai da sai ta san kalar tarbar da za ta yi masa. Ƙarasowa ta yi tana wani lanƙwasa cike da yauƙi ta ce, "Sannu da zuwa, bro." "Yauwa," ya amsa ta a taƙaice. Kicin ta tafi, sai ga ta ta fito ɗauke da tiren abinci, a gaban Haisam ta ajiye. Kallon mamaki yake yi mata. Tunani yake yi yaushe Hafsat ta nutsu da har ta fara hankali haka. Kasa ɓoye mamakinsa ya yi har sai da ya ce, "Momi, yaushe Hafsat ta fara hankali ban sani ba? Wacce zan zo garin nan har na koma ba za ta iya gaishe ni ba?" Sai da Momi ta harare ta tukunna ta ce, "Gata, ai ni ma yanzu na fara gani." Turo baki Hafsat ta yi ta Sai da Momi ta harare ta tukunna ta ce, "Gata, ai ni ma yanzu na fara gani." Turo baki Hafsat ta yi ta ce, "Ni dama ina da hankali, kai ne dai kake ganin rashin sa a gare ni. Yaushe zan zo gaishe ka bacin idan ka ganni har wani ɗaure fuska kake yi?" Dariya Haisam ya yi ya ce, "Ki ce ni ma da laifina. Anyway dai na gode. Dama yunwa nake ji. Yanzu nake shirin tafiya wurin Hajjaji na ci." Hararar shi Momi ta yi ta ce, "Ko yanzu za ka iya tafiya can ka ci. Dama iya yin na Hafsa ne. Ai na san ba ka cin abinci a nan sai wurinta. Za ka iya tashi ka tafi." Ganin da ya Momi ta ɗau zafi ne ya saka shi cewa, "Haba Momi, ni kam ina ganin abincin ki ai kin san ba zan iya zuwa wani wuri na ci ba. Kawai dai na ga tafiyar ta bazata ce, maybe ba ku ajiye abincin ba shi ya sa. Tunda ka tashi gidan nan ka taɓa ganin abinci ya ƙare? To yanzu ma muna farin ciki ne. Tunda ka tashi a gidan nan ka taɓa ganin abinci ya ƙare? Ko yanzu ma munafurcin naka ne ya tashi? To afuwan, sweetheart." Dariya ta yi tana kai masa rankwashi. "Kai ɗin ne ka cika abin haushi, son." Shi ma dariyar ya yi. Hafsat kam bata ce komai ba sai ma duniyar tunani da ta faɗa. Ina ma a ce ita ce Haisam ya kira da kalmar nan na sweetheart ba Momi ba. Ji yanda suke wasa da dariya, abin da ba ta yi da Momi kenan sam. Babu irin wannan shaƙuwar a tsakaninsu. Momi tana son Haisam. Lallai idan ta bi Momi sau da ƙafa to za ta shawo kanta. Murmushi Hafsat ta yi ta ce, "Bro, bara na shiga ciki, idan za ka tafi wurin Hajiya ka min magana sai na raka ka. Dama 2 days ban gaishe ta ba." Sai da gaban Haisam ya faɗi jin maganar Hafsat wai za ta raka shi gun Hajiya. Haka dai ya ce mata babu matsala. "Wai ina Rumaisa?" Ya tambaya yana kallon Momi. Cikin rashin damuwa ta ce, "Rumaisa ka san wani nuƙu-nuƙu da rashin walwala ta ɗora wa kanta. Ba ta son shiga jama'a." Girgiza kai Haisam ya yi ya ce, "Momi, gaskiya ya kamata ki riƙa sakar wa Rumaisa. Ni na san halinta, sam ba haka take ba. Yaya, kai ne dai kake ganin Rumaisa tana da kirki. Yanzu haka sai mu yi wuni ba ta yi min magana. Jira take yi sai idan ni na yi mata." Abin da Hafsat ta faɗa kenan. Kallon sakarya ya yi mata ya ce, "Lallai, ke har za ki iya kiranta da marar kirki? Kin ga, tafi, idan na gama ganawa da Momi sai ki zo mu tafi." Humaira kam tunda ta gama sallah ta fito falo, abinci Hajiya ta ce ta shiga kicin ta zubo. Babu musu ta tafi, sai da ta ci ta ƙoshi tukunna Hajiya ta ce, "Yauwa, kina ji na? Abin da nake so da ke, don Allah ki saki jikinki. Saboda kin ga dai bana so jama'ar gidan nan su gane cewa ke ɗin ba jikata ba ce. Idan suka ga kina ɗari-ɗari da ni, na tabbatar za su yarda da duk abin da na sanar musu. Na tabbatar ba za su yarda da duk abin da na sanar musu ba. Zuwa safe zan kai ki gun masu gidan sai ku gaisa." Da to kawai Humaira ta amsa. Suna cikin maganar ne suka ji shigowar Haisam. Hafsat ce a bayan shi. Gaida Hajiya ya yi tamkar yanzu ne shigowarsa. Bai ko kalli inda Humaira take ba. Ita ma Hafsat gaisuwar ta miƙa gun Momi. Gaisuwar ta miƙa gun Hajiya. Tsaki Hajiya ta yi ta ce, Haisam, na san dai kai ne zaka zo da marar kirkin nan, saboda a banza dai ba za ta zo gaishe ni ba. Cikin jin haushi Hafsat ta ce, ki faɗi komai ma, ni ce na kawo kaina. Dariya Hajiya ta yi ta ce, yi haƙuri Hafsatu, ai kin san ina son ku dinga zuwa, ke ce dai ban san irin huɗubar tsiyar da ake yi miki ba, sam ba kya gani na da daraja. Kin ga ga 'yar uwarki nan, ita ce matar da na zaɓa wa Haisam. Dama yanzu nake faɗa mata gobe zan kai ta gunku sai ku gaisa da su Hajiya. Zan kai ta gunku sai ku gaisa, Hajiya ta faɗa tana washe baki kamar saukar mashi haka Hafsat ta ji maganar Hajiya. Kallon yarinyar da Hajiya ke cewa wai ita ce zaɓin da ta yi wa Haisam Hafsat ta yi. Humaira na ganin irin kallon da Hafsat ke yi mata, ta yi ƙasa da kanta cikin sanyin jiki ta ce, ina wuni. Don masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku tara da mu a zuwan shiri na gaba. Ma'assalam.